Oh, so kike ta ce ba ta son shi? Me kuɗi ne fa? Eh? Ko a'a, so kike yi ta rayu cikin gidan kuɗi, ta rayu ƙarƙashin mai kuɗi, sannan a wayi gari ta koma ta rayu gidan gurin talaka? Wannan ba tunani bane, let me tell you. Wai me isan ya ke a kullum kike tunanin a'a, rayuwar talakawa ita ce kyakkyawar rayuwa, rayuwar mai kuɗi, masu kuɗi kine musu kallon kamar ba wasu mutanen ƙwarai bane? Aya ce taki ko hadisi ko kawai a buge bagiro ne? Eh?
Ai ba haka nake nufi ba. Rayuwar da ta ɗaura ma kanta ne lalle sai mai kuɗi za ta aura.
Guri ne wannan, duk ɗan adam yana da guri a zuciyarsa. Duk ɗan adam, kai har mutum ya mutu ko shekarunsa nawa, wallahi da buri ake mutuwa. Ok, bari baki misali. Ina da kuɗi da gwargwado, alhamdulillah. Amma a birnin zuciyata, a gurina, ban ki yau a ce ina da kuɗi kamar Dangote ba. What is wrong with that?
Ba matsala ba.
Oh, to ita dan me yasa kike tunanin a ita ba ta da yancin da za ta yi wa kanta wani tunani ko ta yi gurin wani abu a rayuwarta? Eh? Tana da dama, tana da yanci. A yau ɗin nan idan tana so ta auri ɗan shugaban ƙasa, za ta iya if she so wish. A'a. Look, bari ga miki gaskiya. Billahi lazi kar ki saki in ji kina takurawa yarinyar nan. Ko babu komai ita kenan yarinya ɗaya da muka haifa. Please let her live her dream. Okay? Yanzu na gaya miki.
Baba ne kawai ya fahimce ni. Maganar ka Kamal tamkar allura take ga ra'ayina. Ra'ayina ba don na cutar da wani bane ko wata. Ina son ka Kamal. Ba na son rayuwa da talaka. Ina son rayuwa da mai kuɗi. Ban sani ba sai nan gaba mahaifiyata za ta fahimce ni. Sai wata rana za ki gane abin da nake nufi. Tunanin mafarkinka nake yi sai ga shi ka kira.
Ina son na faɗa miki ba zan samu zuwa ba kamar yadda muka yi da ke yau.
Saboda baka son ka ganni ko?
Ba haka ba ne.
Idan ba haka ba, wani uzuri ka ƙirƙira da zai hana ni damuwa a yau?
Zan je Beijing ne. Akwai wasu wayoyi da muka bada samfur za a yi mana, sai aka samu matsala. To shi yasa zan hanzarta in je domin magance matsalar.
Wace ƙasar ce ta ɗauke min kai da sassafe bayan ko ƙoshi da ganin ka ma ban yi ba?
Wata tafiyar gaggawa ce ta kama ni, yanzu haka ina airport, har da ba zan kira ki ba.
Shikenan, ai tafiyar ci gaba ne. Ina marhaba da tafiyar. Ni ba zan hana ka tafiya ba. Amma ji nake kamar kar ka tafi. Sai an ɗaura mana aure.
Ah, ina za ki je haka a gurguje kamar wanda za ki je an so Rahama?
Mama, Kamal ne ya zo. Ya dawo daga China ne.
Ikon Allah, wannan Kamal ɗin ana son shi sosai da haka. Ha!
Ki kai ni kamfanin da suke ƙaro miki kyau. Ni ma su ɗan taɓa ni ko yaya ni ƙila in gano.
Da dukkan alamu da zolaya ka dawo.
Ba da zolaya na dawo ba. Gaskiya nake faɗa miki. Saboda Idan har baki da magana da nake miki ba, ina ganin zan koma in samu baƙin gawayi in fenta jikina in zama baƙi ƙirin.
Ba baƙin ƙirin ba, ko jajawur za ka koma, ai wannan kyan ba zai taɓa barin ka ba.
To kin ga kuma yanzu ke ce kika zo da zolayar.
Ai ba zolaya ba ne, gaskiya na faɗa.
Akwai wata muhimmiyar magana da na zo nake so mai da ke, amma idan kin bani dama.
Duk daman da kake so in baka na baka, don ka cancanta in baka.
Ina so in ga mahaifinki.
Ba ma na jin me suke cewa.
Ke da ni sai bakin samu matsala wallahi.
Na yadda akan Kamal in samu matsala. Kina ganin idan ya je gurin mahaifina da maganar aure, zai lamunce mishi ya aure ni?
Wai ke yanzu ina ruwanki da abin da ake tattaunawa? Ki zo ki zauna ki natsu, in aka gama za a zo a gaya miki abin da ake yi.
Kina ganin Kamal zai aure ni kuwa?
Ban sani ba, sai abin da aka shigo aka gaya mana ne.
To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan al'amari, kuma a gaskiya na yaba muku, na jinjina muku, ba don komai ba irin yanayi da sigar da kuka ainihin bullo da zance na maganar aure, ma'ana irin hanya da addinin musulunci ma aka yi, saboda ko musulunci irin hanyar da ya tanada kenan idan za a nemi aure, ko ba haka ba ne?
Ai ni da Alhaji ban yi tunanin yara matasa masu kuɗi za su irin wannan tunanin ba. Na ɗauka sai rayuwar Turawa ne kawai suka sani. Sai gashi nan na ga kuma rayuwarsu ba irin na Turai ba ne.
Ai ba ki zan ba duka aka tare aka zama ɗaya ba.
Haka ne.
Eh.
Gaskiya ne. Da yake ai ba a taron gabaki ɗaya an zama ɗaya ba hajiya. Duk da dai wa'incan marasa kirkin sun ɗan fi yawa, amma dai ana samun waɗanda suke da ra'ayi irin namu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Haka dai gaskiya ne. Kun san ba a tare duka an zama ɗaya ba. Kuma mu muna nema ga Allah, muna nema gare ku. Kuma mu a san ma ba mu san abin ya ɗauki dogon lokaci.
Gaskiya ne. Ko wallahi abokin naka ne fara. Allahu akbar. A'a, to wannan abu yayi daɗi. Ko ba haka ba ne? Ga su yaran kuma wallahi kowanne a can a can da fararsa. To sai dai muna roƙon wani arziki guda ɗaya. Za a ɗan ba mu dama mu ma mu tattauna da ita yarinya abin da muka yi. To insha Allah za ta sanar da ku.
To alhamdulillah.
Haka yayi?
Ana ya yayi.
To masha Allah. Masha Allah. To na gode.
Mu za mu zo mu tafi.
Allah to a ban ku yi haƙuri. Ku ji an kin gani ku. Allah ku yi haƙuri. Na ga sako yarinya ta kawo kuɗi ta ce da kun ci kace a kawo a da kuɗi.
Ba komai.
To ni na gode.
Ba komai.
Na gode.
Ba komai.
Na gode. Na gode. Na gode.
Ku huta lafiya.
To Allah ya sa Allah.
Wa alaikum salam. Mama. Mama faɗa min.
Ni hajiya, ‘ya'yan zamani. To sun tattauna auren keke nema.
Aure na.
To ko ba kya son a bashi wannan amsan ne?
Ina so.
Kai, yaran nan.
Amarsu ta ango za mu sha biki. A'a, hankalinki ya kwanta.
Ya kwanta.
Na sani ai.
Ana kallo guda maganin ki masoyiya, soyayya tambari a birnin zuciya. A'a a'a.
Mai kallon guda da ganin ka masoyina, soyayya tambari a birnin zuciya. A'a a'a.
Kin alkawari cika shi hakan ne fari, duk mai hankali bai kyarar ɗan almajiri. Kowane ɗan adam Allah ya sa masa nazari, a tafin hannu kowa an masa tambari. Kallo guda na yi miki kin ka Dan kallo shi muke wa juna da can, yanzu kuma mun yi nisa ba a kwatance can can. Mun haɗa zaf soyayyar mu ta yi a can a can. Babu ruwan ki da wannan wancan ne kalli can. Soyayya ta yi nisa, na ruga biyo ni baya baya.
In kai kai sammako a hanya can muka kwana. To sunansa to ba a canza masa suna. Na Juma'a mai kyau Laraba za ta nuna. Kalma mai kyau na gyara magana. Asirin murfewa za ya tona. Kowace cuta tana da magani, da magani.
Ne kallo guda da ganin ki masoyiya, soyayya tambari a birnin zuciya.
Nai kallo guda da ganin ka masoyina, soyayya tambari a birnin zuciya.
To ya gida ya miki?
Gaskiya gidan ya yi kyau sosai, sai dai kai nake ji.
Da ya miki ai babu wani damuwa. To babu wani damuwa. Za mu zauna na ɗan wani lokaci kaɗan dai ma na kafin manyan kuɗaɗe su.
Tun da ka shigo rayuwata, na zama daban. Tun da ka shigo duniyata, ka mai da ni ta musamman. Ban san me zan saka maka da shi ba.
Ina so ki yarda da ni. Ina so ki amince da ni. Ki yarda cewa duk abin da na yi miki, na yi ne don ina ƙaunar ki.
Wallahi na yarda da kai. Na san duk abin da kai mun kayi min ne don kana so na, kuma na amince da kai.
Haka ne. Zan turo gidanku.
Za ka aure ni?
Ƙwarai kuwa. Ina so ki sanar da iyayenki cewa za su yi baƙi zuwa gobe. Sannan duk abin da za a yi, ba na so ya wuce nan da sati 2 an gama ku. Ai ina ganin ya miki ke ma ko?
Me ka ce?
Bayan na fito daga gidanku, wallahi wata tafiya ce ta ɗan kama ni, kuma harka ce mai matuƙar muhimmanci. Wataƙila ma in fi Dangote kuɗi.
Tafiyar kuɗi ce?
Ƙwarai da gaske.
Kin kusa ki zama a barkwatance a duniya wacce sai dai ta ba da ba dai a bata ba.
Kana sa ni ina jina a can ƙololuwa. Kana sa ni ina jina a can sama.
A'a, idan akwai inda ya fi sama a tunaninki to ki je, saboda wannan harkar ba ƙaramin abu ba ne, kuma ina ji a raina idan ma ban fi Dangote kuɗi ba to lallai sai kin zama a barkwatancen da na faɗa miki. Yanzu zan ɗan ƙarasa ofis saboda in ji yadda tafiya za ta kasance.
To shikenan. Allah ya sa a yi shi a sa'a.
Ma ki shirya sai in zo mu je mu yi hotuna. Ko?
Ƙwarai mako. Bikin da duniya zai tafi shi, bikin da za a sha mamaki. Sannan kuma masu sa ido za su ji kunya.
Kin san ban taɓa ganin mai ruwan ido da ya tsira ba irin ki?
Ai ba ruwan ido nake yi ba. Gaskiya ne.
To kin ga zan fara sanarwa a group ɗinmu na WhatsApp. Duk wani chat da muke da friends ɗin mu zan gaya musu. Ke zan ma kira su kowa a waya in gaya musu ce a fara shi da biki ya gabato.
Shikenan. An jima kaɗan ma za mu fita ni da Kamal.
Ku dai ba ka san gani na kuka je ku.
Za mu fita yawon mana.
A dawo lafiya, kin gani dai na tafi.
Shikenan, bye bye.
Sai mun yi waya.
Ya lafiya?
Mama, Kamal ne.
Kamal me ya samu Kamal ɗin?
Kamal ne, matsala ce ta kama shi wanda dole sai ya bar ƙasar. Yanzu haka yana kan shirin barin ƙasar.
To ya magana auren naku?
Mama, ina Abba?
Ina cikin ɗaki amma yanzu zai fito.
Alaikum salam. Zo. Ya aka yi?
Akwai matsala.
Matsala. Mene ne matsala?
Kamal ne yake so ya magana da kai.
Kwantar da hankalinki. Eh? Ba wata matsala insha Allah.
Dadi bai taɓa ce min akwai matsala ba fa.
Ba komai, ba komai. Duk abin da zai faru na san ba wata matsala ba ce. Eh? To gashi. Dan ba ni guri za mu dan gana da shi. Jiki, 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 jiki. Hello?
Matsala ce ta faru.
Ya ke ciki ne, Alhaji?
Akwai matsala.
Matsala? Wace irin matsala?
Na shiga uku.
Babba kuwa.
Matsala ce ta faru. Wannan zuwan na yi amfani da kuɗi masu yawa a account ɗina. Matsalar BVN ɗina ita ce ta sa dole duk kuɗin da na ɗiba a account ɗina sai an sani.
To har yanzu dai baka yi specifying matsalar ba, ban san wacce, har yanzu ban ji inda matsalar take ba. Ka dai ce matsala.
Matsalolin, ina ganin kamar aurenmu zai iya ɗagawa nan da wata 6 maimakon sati 2n da muka so. Na riga na sanar da abokai da mutane daga ƙasa daban-daban. Shine matsala ta farko.
Haba, haba Kamal. To, subhanallah. Yanzu to baka ganin kuma za mu zama kamar mutane kamar dai irin masu magana biyu, ba mu rashin cika alkawari, mun riga mun sanar da kowa da kowa saboda Allah.
To EFCC ne suka riƙe account ɗina. Ba na tsammanin kuma zai warware idan ba na kawo dukkan hujjojin da suke buƙata ba daga can Misira. So don haka yanzu na tunkari Misira ne don warware komai. Idan akwai kuɗi a hannunka, Ka biya komai da komai, ka biya duk gidan da ka gaya maka ko nawa ne. Sannan akwati ina so a yi shi yadda ya kamata, da kuɗin aure da sauransu. Aƙalla dai idan zan samu miliyan 5 duk a kashe su a wannan ɓangaren ina so. Sannan ka tura min miliyan 5, 10 kenan. Zan yi wasu siyayya a can. Komai na warwarewa, akwai alƙawarin kuɗaɗen da zan baka kai ma na musamman.
Abu ne mai daɗi Alhaji idan zai yi. Ko ya ka gani?
Abba, ka biya mishi, na san Kamal zai iya yin komai.
To, ni a zahirin gaskiya na riga na gama yanke hukunci.
Wani hukunci ka yanke?
To hakikanin gaskiya kuɗin da suke wuri na gaskiya ba za su kai ba. A muddin ina son a yi abin nan, dole sai na ranci kuɗi a wajen Alhaji Habibu.
To Abba, ka ara mana.
Na riga na ranta, har ma na ji alaƙarsa. Saboda haka ina ganin za a ci gaba da tsari kamar yadda aka biyo da shi, insha Allah za a yi abin nan ba za a fasa ba. Ki gaya wa duk wanda ya dace ki gaya masa.
Abba, na gode sosai. Sannan ni ma kuɗin da yake hannuna zan siya kayan kicin da su da kuma sauran abubuwan da ba za a rasa ba.
Har nawa ne kuɗin da ke hannunki?
2,200,000 ne.
Kina nufin duka kuɗin zaki kwashe?
Ai za a maida mata kuɗinta. Za a maida, ba wani abu. Eh.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ka san na daɗe ban mallaki abin da nake kwaɗayin burin in gan shi a kusa da ni ba irin wannan lokacin. Ka ƙaraso kusa da ni mana.
Ya kamata in zayyano miki kalaman soyayya. Ya dace in furta miki kalamai masu daɗi waɗanda baki taɓa jin su a rayuwarki ba. Matsayin wannan dare na amarcinki. Amma sai dai.
Sai dai me? Ka ƙarasa mana.
Ba za ki same su ba.
Haba Kamal. Wannan fa ba daren zolaya ba ne.
Kin san me ake nufi da kalmar sakina dafi?
Sakina dafi yana nufin ka saki wani abu mai muhimmanci ka kama mara muhimmanci.
Good. Cikakkiyar ma'anar zan sanar da ke. Bayan na sanar da ke, ina so in faɗa miki cewa ba za ki ƙara ganina ba. Sannan abu na gaba da zan yi miki mai matuƙar muhimmanci a wurinki shine zan yi miki godiya.
Kada ka sa na ruɗani Kamal, har yanzu ban fahimci abin da kake nufi ba. Kana ruɗani.
Ke wace iriyar daƙiƙiya ce da ba ta gane abu sai an yi miki gware-gware? To bari in miki yadda za ki fahimta. A wannan dare da ke tunanin cewa dare ne na amarcinki, a wannan dare wasu za su kwana cikin baƙin ciki da tashin hankali. A wannan dare wasu za su talauce, sannan a wannan dare wasu kuma za su kasance cikin jin daɗi kuma su azarta a cikinsu har da. Na sake ki saki ɗaya. Na sake ki saki biyu. Kada ki ɗauka cewa ɗayan nan da ya rage wata ƙofa ce da za ki iya samu ko tunanin wata ran za mu iya wata rayuwa ni da ke. Kin yi kuskure. Ina so ki sani cewa wata rana ruwa za su dinga bulbulowa daga ƙarƙashin ƙasa.
Ka yi min cikakken bayani. Kamar, anya ba aljani ba ne ya zo a matsayin ka yi min barazana?
Kalli ƙafa ta ki.
Kin ga kofato? Kin san me matsala ta da ke? Da ba kya iya gane gaskiya ko akasin haka. Sannan ina so ki sani cewa tatsuniyan aljanu da kika ji ake faɗi ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Kin san me? Wannan shi ake kira sakire shi kama gani, soyayya da kamala.
Ka tsaya, kar ka mun haka.
Na fara ganin Nusaiba ne.
Kaga wannan matsiya ce yarinyar ta zo ta wuce ko sallama ba ta wa mutane.
Wai kai me yasa kake da sa ido ne haka dan Allah? Dole ne in za ta wuce sai ta mana sallama?
Ko dai tana baka wani abu ne ban sani ba.
Ba maganan duba wani abu ba ne. Ba lallai ba ne, mace ce fa.
A kana kakkare ta ne.
Wai na ji kuna tattaunawa akan wani abu. Na ji kamar kuna cewa yarinyar ba ta da kirki, me yake faruwa ne?
Wallahi akan wata yarinya, yarinya Alhaji ne fa ta zo wucewa. Dan ba ta da mutunci ba ta so, amma sun sa ido.
To mace ce ai, ina ganin wannan ba wani abu ba ne. Kuma ni ina ga da za a bar nan dan samu wata dama da na yi wani abu.
To ga wanda ya fi dacewa da ya baka labarin ta.
Ka san abin da ake kira da wulaƙanci da rashin mutunci?
A ranar aka sanar da ni dukkan tarihinta, ba ta ƙaunar talaka, kuma babanta ne yake ɗaure mata gindi. Daga ranar na ɗaura aniyar